Ka san autancin da ya kore shi Amina.
Sun kuma samu martaba fiye da yadda ake tamani.
Na'am.
Wanda martaba da suka samu yanzu
Soja goyi.
idan ba ka ba shi kuɗi ba, ba zai tsaya saurari inda kake ba.
Masta, ka gama.
To kaga wannan abin yana neman daga gwamnati.
Ka gama. Malam Ahmadu, ka gama.
Da wasu wurare Kamar yadda Kano, Katsina suka sa hannu ga gwamnati.
To targaɗe kare Allah ya kiyaye.
Dan gwamnati ta sa musu kuma ga al'amuran suna tafiya fiye da yadda ba a tamani.
Ka ɗan uwanka ya shiga wahala ka sheko karama. Wallahi Malam Ahmadu Shi da kanshi ya ce mun.
Duk abin da za ka yanzu idan ba da gwamnati Komai naka zai zama mai Saboda haka mu muna neman
Ya ga wani aiki da kamar jiya. Ya ce wallahi ya koyi wannan aiki.
Ga gwamnatin jihar Neja, ba kamar irin Habu Dan Sani.
Kwata mabura wannan sai Malam Ahmadu, targaɗe kare Allah ya kiyaye.
Ya sa mana hannu. Gwamnan jihar Neja.
Na fi son idan na ingiza ka, Malam Ahmadu, ban san ka dawo.
Amana, muna neman taimako gare
Na fi son ko kai ko shi guda ya faɗi.
Waɗannan al'adu na gargajiya.
Allah kawo faɗuwa da magariba ga mutum ɗaya ya faɗa a zagaya.
Kamar yadda Ganduje ya sa hannu, kamar yadda gwamnan Katsina ya sa hannu, Aminu Bello Masari. To da Allah mu ma muna neman taimako, muna kuma koke a gare A gidan damben nan na jihar gidan al'adun gargajiya
Shagon ɗan Kanawa. Ba zai tsaya ba yanzu, ya riga dan mata riga ta
Gaskiya ne.
kuma ana wasannin gargajiya wanda ya shafi gidan gwamnati ne, kuma gwamnati ya kamata a ce ta kula.
Malam Amadu. A dawo lafiya, Malam Ahmadu, targaɗe kare Allah kiyaye.
Kamar yadda shi mai gidan damben soja ne Shaiba, kuma yana tare da gwamnatin nan.
Malam Amadu. Dan wasu ne da aka fara yanzu tuwa.
Yana tare da gwamna, kaga yana tare da gwamnati.
Gaskiya ne.
To ya kamata a ce gwamna Sani ya duba wannan abun.
Gashi nan za a yi tiriwa ko za a yi tutu.
Gaskiya ne.
A ce ko da bai zuwa, yana turo makarrabai ne suna ganin yadda abubuwan ke faruwa.
La ilaha Shagon ɗan Kanawa.
To
Gaskiya ne.
Malam Ahmadu, shagon ɗan Kanawa.
kaga abin na Kare ya taɓa zuwa a gani.
To kuma an ce za ku ɗan yi wasa na manyan 'yan damba na mota a nan garin. Wani abu za ka ɗan sako za ka gaya wa masu kallo wanda za su halarci wannan wasan naku?
To muna nan muna shirye-shiryen wannan abubuwan da kowane ɓangare mukan so mu ɗauko mutum biyu wanda za a shirya da wannan wasanni. To mu muna kira ga sapota da ɓangaren kudu, Gurmaɗa, Jamus, muna neman sapota da su ba mu haɗin kai da goyon baya, su ƙara fifita mana wannan abu. Dan sapota ma na ya ɗaure gindi a wani abu.
Gaskiya ne.
Yana kuma goyon baya, yana ba da taimako da wani abu. Ba dole sai ƙungiya.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, mun gode. In Allah ya so da wannan sako kuma da sanan Allah da za mu yi ƙoƙari mu yi da shi sauran mutane su ji. Mun gode, Allah.